Alabi yana nan a raye da kuma yaran da suka raka mu a lokacin. Tunda a lokacin ai akwai ɗaya daga cikin yaranmu wanda yana da contact da shi. Wanda daga baya ya ambaci sunansa, ya ce yana ba shi 20,000, 30,000. Lokacin da ya gudu, in muka yi yunkurin za mu bi shi, an ce yana waje kaza, za mu je neman sa, zai kira shi ya ce gashi nan fa an fito, ka ƙara gaba. A lokacin da aka kamo shi ya zo hannu, duk ya ba da wannan labarin. Aka ce to kaga wancan shine yake kake ba shi return.
Yake taimakon ka.
Wannan kuwa taimaka ma yake ma alfarma, an kama yara ka kira ka ce kana neman alfarma, ka ɗan ba da ɗan wani abu.
A ƙarshe yallaɓai.
Gamar
Wannan misali, wannan case ɗin da kake mana
A lokacin aka ce min in je in ci gaba da aiki na, an ƙara min ƙarfin gwiwa. Lokacin ma shi Alabi OC na SAS a lokacin ya ce me zai hana in ɗauko ka ka dawo waje na mi aiki da kai.
Ka koma can SAS.
Yawwa. Ya ce to matsalar guda ɗaya, a can kana taimakon ariyar ka, in ka bar gurin kafin ka tafi daga SAS ka je ka kai musu ɗauki aiki ne.
Gaskiya ne.
Daɗin daɗa kuma DPO ka mate ɗina ne. Zai ce na masa ku ko kuma na masa zagon ƙasa.
Gaskiya ne wannan.
Amma ina tare da kai 100%.
Ka taɓa samun lambar yabo ko girmamawa a hukumance ko a unguwance?
Eh.
Sanadiyar wannan fafutuka da kake.
Farin ciki da na samu. Farin ciki da na samu wanda ya fi a ban lambar yabo. Irin matasan Sharaɗa maza da mata da suka yi gangami suka ce za su haɗa award kamar lambar yabon da kake faɗa su kawo mun ko kuma su haɗa gudunmawa ta kuɗi. Mai girma dagaci shi ma ya ba da gudunmawa sosai. Mai girma dagaci na Sharaɗa ya ba da gudunmawa sosai a Sharaɗa da dagaci na Tukuntawa wanda yake kula da Tukuntawa da Gandu da su da masu unguwanninsu sun ƙara min ƙarfin gwiwa 100% da dagaci na Sharaɗa Ja'en. Sun ƙara min ƙarfin gwiwa 100%, sun kuma bani lambar yabo kamar yadda kake faɗa. Wannan inkiya tasa da ake mar Kai dai kai dai.
Ta kai dai kai dai.
Akwai DPO mu CSP Bilyamini Bello wanda yanzu ya ba Sharaɗa ya koma Na'ibawa. Muna tafiya mun yi tattaki, mun haɗu da jami'an vigilante mun kamar wajen mu 100. Abin da ake cewa show of force, wanda za a yi nunin cewa masu laifi su kiyaye, gashi nan an to.
Shirye ake da su.
Da muka wannan shirin tun daga bakin firamare ta Sharaɗa Ja'in sai da muka tsarge har Sharaɗa wajen wata unguwa da ake cewa 'Yar Kuka zuwa bakin masallacin Juma'a na Sharaɗa. Sai ya ji yara ƙanana da matan aure suna buɗe ƙofa suna kai dai kai dai.
Eh, kai dai ka kula.
Sai ce kai ku dakata, ni yau ina son sai an gayan fassarar kai dai kai dai ɗin nan. Sai na ce ranka ya daɗe, kai dai kai dai ɗin nan akwai yaron da ake gayawa wanda ya addabi eriyar Sharaɗar, Tukuntawa, Gandun Albasa, eriyar Yahaya Gusau, shi ake cewa kai dai kai dai, ma'ana in ya to ana cewa mutane kai dai kai dai ka kula. Ma'ana gashi nan kowa ya shiga hankalinsa ya shiga a ɓoye waya. Da shi da wani yaro ɗan ƙofar ɗan Agundi wanda an kashe shi tuntuni, ana ce masa Saifin Layi Wula. Inkiyar ta asali ta Saifin Layin ce, sai ta da kan wannan tun da wancan ya mutu. To shi kuma tun daga lokacin da Allah ya ba da sa'a muka kama shi, inkiyar sai ta dawo kaina, ma'ana kai dai kai dai ka kula.
Watakan sai suka koma su ne wa junansu.
Yawwa.
Kai dai kai dai ka kula ga Ishak nan.
Shi kenan.
Dan haka in kana dan wani dan abu ko ta ƴan wiwi ko dan wani abu to ka saya.
A ga mu nan mun to. Haka kawai wani lokaci a Tukunta suna zaune, wani yaro ya kira ni yake ce min wallahi oga ka ƙara addu'a, ka gaya mahaifiyarka ta ƙara min addu'a. Kuma dama ko na faɗa mata ko ban faɗa mata ba, kullum cikin yi min addu'a take, shi yasa ka ga na gagara. Na ce me ya faru? Ya ce min wallahi muna zaune a Tukunta, duk jajayen wuyan nan na Tukunta waɗanda ba a kwana biyu sai an yi faɗa. Akwai wani yaro shi ma zan ɗan yi maganarsa, Abba Soni. Wallahi in aka yi sallar isha haka zai tsaya a tsakiyar unguwar Tukunta, ba shiga ba fita, sai ga matan aure da 'yan mata da waɗanda ya rena daga cikin samari yana ƙwace musu waya.
Subhanallah.
Aka rasa yadda za a yi daga unguwar waye zai kama shi. Aka kira DPO, ya samu wani lafiyayyen informer. Karfe 2:30 na dare, informer na ya hana idansa bacci, mai kishin unguwa. Ya kira DPO, DPO ya kira ni, ya turo min lambarsa. Dama ya saba shi DPO yakan kira ni ƙarfe 2, ƙarfe 3. Ya ce na san za ka iya. Haka na tashi ƙarfe 2 daren nan, na ɗauki mota ta private da nake hawa. Na tunkari zan tafi Tukunta, ya ce in biya police station, ɗebi 'yan sanda station guard, ma'ana wanda suke kula da police station. Na ɗauki mutum biyu muka tafi. A lokacin da muka tafi sai na kwammace da ma ni kaɗai na tafi.
Me yasa?
Eh to abin da ya sa Kowa da bindigarsa a rataye. Kaga ba ta ba su su yi aiki ba.
Gaskiya.
Kuma muna zuwa, in kana operation yau da kullum, ko su da suke kwace-kwacen na yau da kullum ai ƙara gogewa suke.
Gaskiya ne.
Ko kai in kana operation yau da kullum kana ƙara samun gogewa. Muna zuwa, abin da na fara yi, sai na dafa ƙugunsa, na ji akwai wani ɗan buda mai baki biyu da wuƙa a jiki da kaifi da tsini. Ina fara dafe shi, ɗan budan nan na fara dafewa. Su kuma kawai abin da suka fara yi, suna sa gora da gindin bindiga suna dukansa yana kwance, ƙato ne ƙaƙƙarfan yaro. Na ce in kuna kai wannan dukan za ku firgita shi ko kuma ni ku je ku samu in sake shi.
Subhanallah.
Sai na yana firgita ya tashi zai yi kokowa, na ce kai ka san waye a kanka? Ya ce a'a. Na ce Ishak ne. Ya ce oga Ishak, na san na kamu. Sunansa Abba Soni. Ya ce na san na kamu. Wannan maganar in kana son ka tabbatar da gaskiya, akwai DPO yana nan a Sharaɗa, akwai ɗan sandan mu Aliyu ɗan Sokoto, tare muka je, akwai Abdulrazak Sani, duk tare muka je da su a wannan daren.
Kun samu nasarar zuwa da shi?
Ha, shi ɗin me?
Gaskiya ne wannan. Masu kallon
muka ɗauko shi muka kawo shi. Na kira DPO na ce gashi na kawo shi, ya ce a kulle shi.
Shikenan aka kuwa maganin matsala daga nan.
Nan ma tukunta ta samu lafiya.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron mun so a ce akwai lokaci da mun dinga bin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, irin misali gagararrun yara waɗanda a duniya an san sun gagara, kuma sanadiyar wannan bawan Allah aka kawo ƙarshen wannan gagara tasu, wanda da yawa wannan tsoki akwai da yawa a ta nan tsokin gaban mu akwai wasu samtin gane makamancin wanda duk waɗannan suna nan. Amma dai a ƙarshe abin da za mu rufe, kamar shekara ɗaya ko shekara ɗaya da wani abu, an samu wani tashin hankali ko ibtila'i a nan tsakankanin unguwar Ja'in.
Na'am.
Wanda ni ɗaya ne daga cikin mazauna wannan unguwa.
Na'am.
Ko da dai yanzu ba zaune nake cikin unguwar ba, amma dai na yi zaman cikinta.
Na'am.
A wannan lokaci ina cikin unguwar ma wannan matsala ta faru.
Na'am.
Wanda akalla an kwashe kusan sati ana kaiwa rana, kowa ma sai da ta kai ta kawo ya yi wannan operation kukan kura ake cewa.
Na'am.
Tun ma abin bai yi tsamari a gari ba.
Na'am.
Ya ka samu labarin wannan abu? Ya kuma kuka ji musamman yadda wannan masifa?
Yanda na samu labarin wannan faɗan tun bai yi zafi ba.
Na'am.
Akwai unguwa da ake cewa 'yan dillalai. Da wata majalisa uwa ba kwaɓa.
Na'am.
In ɗan makera zai bi ta 'yan dillalai ya huce ya tafi aikin kamfani ko ya fito babban titin kan titin Sharaɗa ya hau abin hawa, sai an yi wannan rigimar.
zuwa uwa Na'am. Na'am.
Daga nan ta fara, aka zo sai suka kafa kwamiti na vigilante, ma'ana ko kwamitin unguwa a nan 'yan dillalai.
Na'am.
In yaran makera za su huce, za ga an tare su, an fara ko hukunta su, ko a ce ai dama abokin faɗa ne misali.
Na'am.
To kaga su suna yi ne don gyara. To amma su kuma sai su mai da abin ya zama kamar ai ya zama gabar daba.
Ba dan barna ba. Na'am.
To a lokacin akwai yaro da ake ce masa Aminin Ghana.
Na'am.
Tsakani da Allah, abin da ya sa ban ba da ƙarfin gwiwa 100% a wannan rigimar ba wajen zuwa kashe ta. Ina ma imani har ga Allah, kuma ina fariya kamar yadda na kauda waɗansu gurare.
Na'am.
Na kama Aminin Ghana ya kai sau uku. Na kama shi ya kai sau uku, kuma shine gang leader na wannan rigimar ta unguwar Makera.
Na'am.
Na kama shi kusan sau uku.
Amma sai a sake shi.
Sai a sako shi. Kame na na ƙarshe da shi, kaga na kama shi a Makera ɗin wajen da suke shaye-shayen wiwi.
Na'am.
Bayan ya fito daga kurkuku sakamakon ya sare wani hannu, an kai shi ya shekara kusan 7. Ya fito har ya ɗebo wani cutar ƙuraje a jikinsa. Bayan ya fito ya zo ya ci gaba da zama a unguwan nan yana zuga yara.
Wanda ya ƙara haɗa wata sabuwar daba.
A lokaci shi baya bayyana kansa.
Na'am.
Da na gane cewa shi yake tunzura su yake zuga su, sai in kama shi. In na kama shi na kai shi, za a ce ina hujja. Tun daga nan zan ji gwiwa ta ta sanyi.
Na'am.
Kame na na farko da shi, kame na na biyu na kama shi a filin gidan sarki na Ɗorayi. Suna haɗa gang, sun haɗu wajen su 40, suna so su yi gangami su yi yawa, 'yan unguwanni daban-daban.
Na'am.
A wani sabis sun fara taruwa. Na kira DPO na, na kira area commander Eastern Bypass, Bello Hamisu Wudil na wannan lokacin, dan yanzu baya nan.
Na'am.
Na ce ga wani yaro hatsabibi Aminin Ghana.
Na'am.
Ya zo ya fara tara gangami, yanzu so suke a hawan Ɗorayin nan su yi ta'addanci. Aka zo aka tattare su, aka yi musu bidiyo, aka tafi da su. Nan ma ba a daɗe ba na ga ya fito. Kame na da shi na uku, ba na mantawa, Shi ma DPO ya kira ni, yana nan a unguwar Makera. Ya san zan iya, shi isa ya kira ni in taimaka in je a kamo shi. Na ɗauki mutum biyu muka tafi. A wannan lokacin ma shi wancan yaron sai na gan shi da shi da Aminin Ghana. Tunda ban san wancan yaron a fuska ba, tunda ba ɗan Sharaɗa ba ne, amma na san Aminin Ghana.
Na'am.
Aka ce ga sunan suna fitowa daga wani lungu. To shi wancan yaron tunda a firgice yake,
Ya san yayi ta'asa.
Ya san yayi ta'asa a ariyar Mandawarin. Yana hango mu ya fita a guje aka bi shi. Sai na ce to Aminin Ghana ma tunda tare na gansu a kama shi.
A kama shi
Aka kamo shi, yana ta cewa shi bai san abin da ya ba kaza kaza, ashe yana da tarin kyasa-kyasai a kansa. Na kawo shi police station ta Sharaɗa, na kira DPO na gaya masa, ya kira DPO na Sharaɗa aka gaya mar, aka yi transfer case aka kai shi CID. Daga baya sai aka ce wata yassa ta je ta shiga ta fita ta karɓo shi. Kaga kame na uku kenan da shi. Tun anan na ji gwiwa ta ta sanyi. A wannan faɗan na maƙe, na rantse ma da zatin Allah, in ya ganni duk abin da yake a guri, wallahi in ya ganni yana saurara. Ni Allah yana ɗora ni akan ire-iren su.
Na'am.
Akwai ƙalubale wanda shi ma a yanzu nake son in ma bayani a kansa.
Na'am.
Wani yaro ana ce masa Halifa Rigiji. Faɗan nan na Ɗorayi na kwanakin baya da ake yi, wanda yanzu yana hannu. Amma kaga har yanzu faɗan ake yi.
Faɗin bai daina ba.
Ba a daina ba. Yaron nan Halifa Rigiji bai taɓa yadda mun haɗu face to face ga na gashi. Sai dai an kamo shi an kashi police station. Dan akwai wanda ma ya taɓa tambaya ta, na taɓa kamo shi an kashi police station, na ce duk inda ya ji labari yana da informer a unguwarsu masu bashi labari.
Zai na kace ga kana.
Mun shiga patrol area su.
Na'am.
Ina da recording yanzu haka a wayata. Ina da recording wanda in ya ji mun shiga unguwarsu zai kira ni, tun ba ni da lambar sama. Shi yake samun lambata tunda aiki nake na patrol. Ko a ina zai iya samun, kowa zai iya ma mallakan lambata tunda DPO ma suna raba lambobin waya.
Na'am.
Kuma sukan tura mu guri su ce ga lambar wani a unguwa kaza.
In an ji matsala a neme shi.
To za ga mutane sun kira sun ce Oga Ishaq ga matsalar mu a waje kaza. Ina da rikodin wanda yake kira na lokuta daban-daban. Oga Ishaq Rigiji ne. Kaga kenan in ina da lambarsa ko shi yana da tatin asali, ba sai ya gabatar min da kansa ba. Sai in ce to me kake, me ya faru? Sai ya ce na ji an ce ka shigo area ta. Sai in ce a to ni akwai inda aka yi min iyaka ne?
Na'am.
Ba inda aka yi min iyaka. Zai ce to ai kai shigowar ka ba alheri. Na san akwai lokacin da yan bijilanti suka sassara mar agara. Aka ce yana asibitin Sasanusi, kafin mu je yan uwansa sun ɗauke shi sun baro kafafuwa biyu, kai ba aka ce zai iya tashi ba.
Amma ya miƙe.
Suka zo suka yi wani ƙwace a bayan katangar management daga titin Ɗorayi ɗin nan, titin biyu da za ka yi ATC.
Na'am.
Za ka dawo zai dawo da kai titin ya hagu. Sau wannan lokacin suka yi wata kilisa, suka yi kwacen waya da mashin. Wanda aka ƙwace yana da alaka da gidan mai girma DIG da Suki Galadanci.
Na'am.
Aka zo aka same mu aka ce dan Allah mu taimaka mu kama yaron nan. Na ce ni an san ni a ko'ina, duk 'yan sandan mu ma sun san cewa ko'ina na yi Suna.
suna. Na'am.
Matar aure za ga ta san sunana.
Kai dai kai dai.
'Yan mata da samari sukan zo police station cewa suna jin sunana amma ba su taɓa gani na face to face ba.
Na'am.
Wannan lokacin muka je, sai na ce wani ɗan sandan me yayi gaba, tunda ni in an ganni za a gaya masa, na san yana da informer. Tunda yakan kira ni ma ya ce ya ji labarin an gaya man na shigo unguwarsu. To ka gani ba ni nake kiransa ba, bare a ce ina da wani negotiating da shi.
Na'am.
Kaga a wannan na fuskanci ƙalubale wanda ba zan manta da shi ba.
Subhanallah.
Yana ɗaya daga cikin abin da yake sare min ƙarfin gwiwa, wanda gashi a yanzu an kama shin amma ba a daina faɗan Ɗorayin ba.
A ƙarshe, ya ka ji lokacin da ka ji, ya ka ji a ranka ko ka ji daɗi a ranka?
Ai ji ne kamar in tattara uniform ajiye in ce na haƙura da aikin nan.
Subhanallah.
Abin da na ji kenan a zuciyata.
Na'am.
Kuma na yi duk iya ƙoƙarin da za a fahimci cewa ba fa ni nake kiransa ba, da wata alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa.
Na'am.
Wanda inda zai samu rayuwa ta nima in ya ga zai iya, in banda yana tsoro na, da zai san yanda zai yi da ni.
Na'am.
To amma shi yake kira na, in ya kira ni zai ce ya ji an ce na shigo unguwarsu, zan ce ai ba inda aka yi min shamaki.
Kuma baka da damar da zaka yi daƙile kiransa ko makamancin wannan.
Eh, in na daƙile ma, to ya za a yi da sauran mutane?
Baka da iko.
Na bayar a daƙile min, in ya kwafi lambar a wata wayar zai kira ni.
Gaskiya ne.
Tunda yana kira na da mabambantan wayoyi.
Na'am.
To kuma ikon Allah wai sai ake ba da labarin cewa da yana hannu lokacin da aka ba da aka samu sa'a aka kama shi, ni bana Sharaɗa lokacin.
Na'am.
Ake cewa da yana hannu a ko kuma da ina nan da ba za a kama shi ba.
Kaga ai abin sai mun kamar in nutse a ƙasa.
Gaskiya wannan abu ne mai cin rai.
Ka gani?
Muna fatan Allah ya kauda irin
Wai da yana hannu da ba za a kama da ina nan da ba za a kama shi ba. To yanzu ma duk da yana hannu yanzu haka yana tsare.
Gashi ba fasa faɗan ba.
Ba a fasa faɗan ɗorayin ba.
Subhanallah.
Kuma yanzu dan an ce an ga lambarsa a wayata, lambata a wayarsa, ai ba abin mamaki ba ne tsakani da Allah.
Gaskiya ne wannan. To, a mai girma ofisa, a ƙarshe maganar mu, wancan faɗa na Sharɗa ya yi tsamari, kusan ya ɗauka duk Kano, kowa ya samu labarin wannan faɗa. Ya kaji a ranka lokacin da kaji al'ummar gari ko al'ummar wannan unguwa sun yi kukan kura, sun ɗauki mataki na kawo wa kansu mafita, ƙarshe har suka yi nasara, wanda wannan yunƙuri da suka yi shi janyo hankalin hukumomi, aka tura gan kamar za a tafi ko Maiduguri za a tafi, aka ci kenan mota ta tsaya 50.
A lokacin ai an ga uwar bari ne. Da an yi kukan kuran tun farkon fara faɗan na farko.
Na'am.
Ai akwai wani kwamandan bijilanti mai Rangers da nake gaya ma yana unguwar 'yan dillalai.
Na'am.
Shi ya so ya je ya maslaha tsakanin makera da 'yan dillalai.
Na'am.
Ya yi sulhu. Ai akwai yaro da ya gagari unguwannin makera ɗin yake ta'addanci, ana ce ma baƙar jarka.
Na'am.
Ni da wani yaro na muka je muka kama shi, ƙaƙƙarfan yaro ne, amma wallahi tun da muka kama shi ban sake jin an yi magana baƙar jarka ya yi wata fitina a makera ba. A lokacin da ake wannan rigingimin, shi mai Rangers, asalin rigimar kenan nake gaya ma, ya yi ƙoƙarin ya je ya musu sulhu.
Na'am.
Yaran unguwarsa suka ce bari mu raka ka a je a yi sulhun nan a makera. Sai ce a'a, ai ba faɗa za a je ba, in muka suka ganni da ku za su ɗauka faɗa za a je.
Na'am.
Ku bar ni in je, in Allah yadda za a yi nasara. To ashe su yaran makera sun shirya wa cewa in ya zo ga matakin da za su ɗauka a kansa.
Na'am.
Yana zuwa tsakanin wata unguwa da ake cewa Famfan Layya kafin a kai makera, tana tsakiyar makera da 'yan dillalai.
Na'am.
A nan an tsaya ya fara musu magana ta cewa faɗan nan ya kamata ya zo ƙarshe, bai kamata a ci gaba da yi ba. Duk uwa ɗaya uba ɗaya ake. Hatta sallar Juma'a yaron da yake unguwar 'yan dillalai bai isa ya je makera masallacin Juma'a wanda ya fi musu kusa ba.
Na'am.
Sai kaga an biyo shi da gudu. To kawai daga wannan furucin da ya fara yi na cewa sulhu ya kamata a yi, sai aka fara sara mar gatari a goshi.
Subhanallah.
Aka sara mar a karan tsakanin hancinsa da leɓensa. Ya faɗi, amma duk da haka ba su daina saransa ba.
Wanda ƙarshe har Allah ya Na'am.
A lokacin har Allah ya kwanansa a lokacin ba a je ko ina ba.
Subhanallah.
Daga wannan gurin su kuma yaran 'yan dillalai suka ga ba za su ƙyale ba.
Na'am.
Kaga su aka tsokano. Suka riƙa ƙoƙarin su shiga makera a je a rigimar, kuma duk da haka 'yan makeran ba su fasa shigo musu ba. Saboda suna jin labarin ana cewa an ɗebo 'yan unguwarsa ta asali zage, an ɗebo tsofaffin hannu wanda za su zo su dafa musu a rufa wa makera.
Za su zo su dafa musu. Na'am.
A lokacin DPO mu CSP Bilyaminu Bello ya ba da gudunmawa 100%.
Sosai.
Ni idan ana tafiya aiki na operation, in har wanda yake jagora ya ce kar ai kaza, to kamata yi a saurara.
Na'am.
Inda a ce iya ni da sauran yaran da muka saba fita operation ne, to na tabbatar har ga Allah za mu taka rawar gani 100%. To amma shi abin da ya guda, gudun da ya yi,
Kar ku je a yi muku yawa.
Kar a je a ce an goya yaran 'yan dillalai baya, an rufar wa 'yan makera.
Ko an goya na makera.
An rufar wa 'yan makera. Kuma sai da aka yi hakan ta faru. Domin akwai wasu daga cikin 'yan tsirari yara daga cikin 'yan makera, wasu 'yan mata ne ma, suka fara yayatawa a yanar gizo cewa an ba 'yan sanda 500,000 su goya yaran 'yan dillalai baya a yaƙi makera.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tun daga lokacin da muka fara samun wannan information ɗin, rigimar tana kwana 2 da yi. Daga nan jikin 'yan sanda ya fara sanyi. Manyan jami'an 'yan sanda suka fara cewa to kun san fa 'yan sanda dama sun yi baƙin jini a gurin al'umma, akwai su ta yi kuka. Kar ku fiye zaƙalƙalewa, a riƙa baya-baya.
Wannan dalili ne yasa hukuma ta ɗan yi rawar ƙafa, ta ɗan yi jinkiri.
Wannan dalilin shi yasa Yawwa ake ɗan.
To amma ƙarshe da kuka ji labarin al'umma gari sun su musamman na wannan unguwa sun ɗauki matakin fitowa ƙwai da kwarkwata don kare unguwarsu, ya kuka ji da ƙarshe wanda kamar yadda na samu labari.
Eh to, ai gani muka yi idan muka ci gaba da zuba ido ana ganin muna tunanin wai za a ce mun goya wasu baya, to fa ba za a kawo ƙarshen abin ba.
Na'am.
Sai muka fara yunƙuri cewa a gano mana, Allah ya ba mu sa'a akwai gidaje da suke da CCTV kyamara.
Na'am.
Wannan CCTV kyamarar da aka fara ɗauka Su jigajigan yaran da suke wannan jagorancin faɗan, CCTV tana ɗaukar su ba su sani ba, da makamai a hannunsu.
na faɗan
Ka gane?
Na'am.
Wannan CCTV kyamarar da ta riƙa ɗaukar fuskokinsu da makamai, kaga ba su isa su karyata ba. Shi kansa yaron da nake gaya ma, Aminin Ghana, daga shi sai gajeren wando, ba riga ba dogon wando, ya riƙe mugayen makamai a hannunsa. Jifansa ake, amma yana kauce jifan, yana ƙara shigo mutane, so yake zo ya afka mutane. Da ya ga hotonsa ya fara yawo a duniya, sai ya fara janye jikinsa.
a duniya,
Abin da ya fara karya musu alƙadari kenan. Jama'ar unguwa ai a lokacin sun fara tashi daga gidajensu suna zuwa suna kama haya a wasu gurare.
Sosai da sosai.
Kowa ya sani. Amma cikin ikon Allah sai aka fara ganewa cewa yaran nan fa da suke abin nan, bakin da suke gayyatowa sun fara janye jikinsu, ya rage saura iya 'yan unguwa da an san su. Kuma ba shi da uwa ba shi da uba a nan unguwar Makera ɗin nan. Ba lokacin sai gwiwarsa ta fara sanyi.
Da haka sai faɗan ya fara karyewa.
Tunda hotonsa ya fara yawo a yanar gizo. Tunda a da baya in na kama shi zai ce, a to ni me hujja, me na yi? To kuma ga hujja ta fara yawo a yanar gizo.
Da haka ya san yanzu in ya shiga hannu akwai matsala.
Ya san cewa ba magana ya karyata kansa. Sai ya fara ɓuya. To janye jikinsa da ya fara yi yana ɓuyan, shi ya fara sarewa wannan rigima ƙarfin gwiwa. Jama'ar gari kuma sai suka fara ɗebo sanduna su ma.
Mai dutse, mai taɓarya.
Yauwa. Suka ga cewa ai a lokacin akwai ɗan sandanmu wanda ba zan kama sunansa ba. Sai da ya seta shi da bindiga, iri zai rage ya harbe shi, sai ga giftawar wani ɗan bijilanti. Sai ya ɗauke bindigar ya harbi iska. Wanda da tuni ya ɗauke shi a lokacin.
To masu kallon mu da sauraron mu, kasancewar lokacin da aka ɗibo shirin yayi ya wuce, har ma mun yi adin ɗin wani an ƙara an ƙara, mun daɗe ba ma fira mai tsayin wannan ba. Dole a nan za mu gimtse shirin, duda ba dan shirin ya ƙare ba, amma dai a ƙarshe a takaicen taƙaice an samu zaman lafiya a wannan unguwa, kuma alhamdulillah yanzu komai ya dawo daidai wa daida. An samu zaman lafiya, an samu haɗin kai, kowa ya kama harkar shi a wannan unguwa kamar yadda muke samun labari. Kuma alhamdulillah muna miƙa godiyar mu ga shi wannan bawan Allah mai girma Ishak bisa gudunmawa da yake bayarwa a cikin wannan unguwa, a cikin garin Kano, ƙwaryar Kano ma baki ɗaya. Kuma muna yi masa addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara tsare shi, ya ƙara bashi kariya.
Amin ya hayya.
Kuma yadda muka gayyace shi ya zo ya amsa wannan kira, muna fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Allahumma.
Na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.